الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Annabi Musa wato rikici ya haɗa su da wani wato bafaje na gidan Fir'auna. Wasu sun ce wannan Bani Isra'ila ya yi sammako, abin da ya faru a cikin kasuwa ne, haka malaman tafsiri suka ce. Annabi Musa ya fito hina ghafla, wato lokacin mutane suna bacci, waktil qailul, ko kuma sammako aka yi. Saboda haka ya shigo, to sai ga wani Bani Isra'ila ya kawo dabinonsa. Wasu suka ce ba dabino ba ne, ice ya kawo zai sayar a kasuwa. Wasu suka ce wani hajansa ne ya kawo zai sayar a kasuwa. To da ya kawo zai sayar a kasuwa saboda cin abinci yau da gobe, yana da abinci amma shi Bani Isra'ilan, amma yana so ya canja abincin, ya sayar ya canja abincin da zai ci. Kamar a ce kullum shinkafa shinkafa, kaga zai ishe mutane, ko kuma a ce kullum tuwo tuwo, a masara masara, kaga zai ishe mutane. Ya kamata a dinga mixing, a ce yau biski, yau ainihin couscous, yau ainihin jollof rice, yau white rice, yau a ci cowtail, gobe a ci chicken, a ci pepper chicken, a ci pepper fish. Wannan nan ana surka abinci ni'ima ne, kuma ko ba ni'ima ba, ko talaka zai iya yin wannan. Saboda ga kogi, idan baka da kuɗi sai ka je ka kama, idan baka da kuɗin cin nama sai ka je ka zama mafarauci, ka samu lasin ka je ka zama mafarauci. To wannan Bani Isra'ila ya kawo kasuwa. To sarki, wato irin fadawan sarki na gidan Fir'auna, shi ma ya zo ya yi irin ya yanki nashi, ya yanki rabonsa, irin early in the morning. Wato ya zo da irin sammakon kasuwan nan. Ya zo kasuwan kuma ta yiwu baya ci da wuri, wani kasuwan gari kila sai da yamma yake ci, amma dai za a ta kawo kaya. To iri ya zo ya yi ne, sai idan itace ne, sai ya ce ma Bani Isra'ilan, wannan itace ka kawo, tun da ka ce za ka sayar, to ba za a saya ba, ba na sayarwa ba ne, za mu kai ma Fir'auna dafa mishi giya. Saboda haka zai ƙwace a hannun Bani Isra'ila. Shine rikici ya haɗa su. Wasu kuma suka ce a'a, ba itace ba ne, dabino ne ya kawo ya canza. Da ya kawo ya canza ya sayi wani abu domin ya sayi abinci, sai ya ce wannan za a kai ma Fir'auna. Saboda haka shi ma in ya ƙwace daga nan ya je ya wuya da shi, kamar yadda kuka san dai yadda ake zalunci kun sani. So saboda haka rikici ya haɗa su. Annabi Musa har ya zo ya shiga cikin maganan, ya buge mutumin, mutumin ya rasu, wato ba intentionally ba ne. Sai Annabi Musa ya kama hanya ya gudu ya tafi Madayana, ya je ya zauna kamar yadda muka ji a Suratul Qasasi. Ya je ya zauna a Madayana. Bayan ya shekara 8 yana kiwo, ya cika shekara 8, wato sai ya ƙara shekara 2. An ce shekara 8 shine ladan kuɗin kiwonsa, shine kuma wato sadakin yarinyar da ya aura, na gaya muku sunanta. Sa'an nan matar da ya aura, sa'an nan bayan ya aure ta, domin fa in atmamta fa min indi, idan ka cika shekara 10 wannan daga gare ka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana karanta wannan aya an saukar mishi, sai manzon Allah ya ce mu annabawa idan aka ba mu zaɓi muna zaɓin abin da ya fi, wato na ƙarshe muke zaɓi. Saboda haka Annabi Musa ya cika ya shekara wato 10, shekara 2 an ce Annabi Musa an biya shi ladan na shekara 2, amma shekara 8 kuɗin sadaki ne. Ina fata an gane.
To sai ga Annabi Musa yana dawa. Na faɗa muku nasaban shi, Musa Ibnu Imrana, Musa Ibnu Imrana, Ibnu Kahat, Ibnu Lawi, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahimu Khalilullah. A kira a wato a ruwayan wannan Ibnu Kasir kenan, ko a ruwayan haka nan Ibnu Kasir ya kala da Musa Ibnu Imrana, Ibnu Kahat, Ibnu Azar, Ibnu Lawi, Ibnu Yaqub, Ibnu Ishaq, Ibnu Yaquba, Ibnu Ibrahim, ko Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim Khalilullah. Haka wato ruwayan Ibnu Kasir ya kara da wannan magana. To a taƙaice dai maganan da muke so mu faɗa shine, wato Annabi Musa yana dawa. To yana dawa, an ce ya bar Madayana. Madayana tana cikin boundary, wato tana cikin yankin Saudi Arabia ne. Madayana tana cikin yankin Saudi Arabia ne. Kuma a yanzu Madayanan wato tana cikin ƙasan wato state na Tabuka, tana ƙarƙashin Tabuka ne. Ina fata an gane. Saboda haka Annabi Musa daga nan ya zo ya zauna a Madayana. Bayan ya zauna a Madayana shine sai ya bar Madayanan. Da ya bar Madayanan sai ya taso. To da in ya bar Madayanan, kafin ya fita daga Madayanan, akwai wani gari ana kiran shi, wato akwai garin da ya shiga, sunan garin ana kiran shi Fida'a. Daga Madayana sai ya je Fida'a. Daga Fida'a wato sai ya zo dutsen Ɗuri Sinin da matarsa. Kun ga ba zai hada tafiyan lokacin da yake tafiya shi kadai, babu abinci kuma babu madara, babu nono wanda ya riƙe safiya. Amma a yanzu yana dawa akwai iyalai kuma akwai tumaki wanda yake zuwa da shi. Kaga tafiyan ba zai sauri kamar yadda ya tafi da lokacin da ya tafi shi kadai ba. Ina fata an gane. Kuma tafiyan tsoro akwai bambanci da tafiyan wanda mutum yake nitse. Saboda haka Annabi Musa sai ya tashi. To daga wurin sai ya hange wuta a dutsen Ɗuri Sinin, a wannan inda ya gana da Ubangijinsa, ya munajat, wato ya gana. Duk mun gaya muku karatun Annabi Musa. To an ce daga Fida ya tafi zuwa ainihin Ɗuri Sinin, wato kilomita, an za a tafi ne yanzu a mota, wato kamar kilomita 400 ne da 63. Haka Annabi Musa ya tattaki ya je. Waɗansu malamai ma ƙididdiga da muka yi bincike suka ce idan a jirgin sama ne bai wuce minti 50 da take off da landing, ma'ana da tashi da sauka da abun nan duka ba a wuce minti 50 za ka je zuwa wannan wuri daga inda ya je kenan. Annabi Musa daga nan, Annabi Musa wato sai ya tashi ya je dutsen Ɗuri Sinin, sai ya yi magana da Allah kamar yadda muka ji. Da ya yi magana da Allah, cikin maganganun da ya yi da Ubangiji, Ubangiji ya gaya masa magana me ce?
قال لن ترني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
A wahala taka hadisi.
وهل أتاك حديث موسى؟
Allah ya ce shin labarin Annabi Musa ya zo muku?
إذ رأى نارا.
Lokacin da Annabi Musa wato ya hangi wuta.
قال لأهله.
Sai ya ce ma iyalinsa.
امكثوا إني آنست نارا.
Ya ce ki zauna a nan, ni na hangi wuta.
لعلي آتيكم منها بقبس.
Zai yi in zo miki da bakin yula na wuta ɗin.
أو أجد على النار هدى.
Ko na tafi wato wajen wutan nan in samu a nuna mini halin hanya. Shekara 10 ban bi hanya ba, 10 years, lalle wannan wato ina ga akwai bata. Kuma lokacin sanyi ne aka ce Annabi Musa ya dawo. Ku kalli tafiya yankin wajen Sahara, kun ga kuma duk da dai wato abun nan gefen teku yake bi yake tafiya. To kaga wajen akwai sanyi, tunda ya ce zai hura domin su ji ɗumi. Idan ma baya jin ɗumi, idan ba shi zai ji yake jin sanyin ba, to kaga iyalinsa tana jin sanyi. Ya nuna cewa idan kana tafiya da mutane, wato ko da baka jin yunwa, ka kawo ma iyalinka abinci. Ke kuma iyalin, ko da baka jin yunwa, ki tashi ki ma 'yan gida abinci, ma'ana ki yi ma mai gida abinci. Ta yi mai gida yana jin yunwa, shi ke baki jin yunwa, to mai gida ki shirya masa abinci, breakfast da lunch da dinner. Wannan wajibi ne ga mata ta shirya ma mai gida, kuma mata ta faranta ma mai gida rai. Malamai suka ce idan mata ta shirya abinci ya yi daɗi, in mai gida duk loman da yake aikawa za a dinga cire mata tax, wato za a dinga cire mata harajinta na lada, ma'ana za a dinga cire lada ana bata, ana cire lada ana bata. In yayi farin ciki ya gode wa Allah, ya ce bismillah lokacin da zai ci abinci, ya wanke hannu ya ci gabansa, za a bata lada saboda niyan wannan ayyukan ita ta kawo ruwan wanke hannu.
Ta kawo masa ruwan wanke hannu. Idan babu, wanda yake amfani da spoon ne, ta kawo masa spoon, ta kawo masa spoon, ta kawo masa fork, ta kawo masa knife, ta nade shi a cikin wato tissue, saboda kuda, saboda gudun malaria, saboda gudun typhoid, kada kudaje irin blue ɗin nan, wato koren kuda, su sauka su saka mishi wani mummunan cuta. Idan mai gidan ke samu cuta, to ke kika jawo, saboda haka babu kyau. Ina fata an gane. Kenan wannan mata ki shirya masa wannan sai ya dinga cin abinci. To Annabi Musa ya yi amfani da wannan dama, idan shi baya jin sanyi, to matarsa ma tana jin sanyi. Ya ce bari in ji in kawo wuta din domin a hura a yi amfani da shi. To da ya tafi wajen, me ya faru?
فلما أتى نودي يا موسى.
To lokacin da Annabi Musa ya je wurin, sai ya je an kira Annabi Musa, ana ce masa nude ya Musa, ana kiransa an burika, wato barakallahu, albarkan Allah ta zama ta tare da kai. A can suratul wato Namli, wato wa man haulaka, da waɗanda suke gefen wutan din shine mala'iku kenan, albarkan Ubangiji. A nan kuma sai ya ce nude ya Musa, suratul Taha, nude ya Musa, sai muka kira Annabi Musa, sai me?
إني أنا الله. فلما أتى نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك.
To ga Ga rediyo Faransa ya zo, sanda zuwa, muna godiya, sanda zuwa da girmama wajen karatu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku lada.
آمين.
A sanda zuwa. Saboda haka
إني أنا ربك
sai Allah ya ce masa wato ana rabbuka, ni ne Ubangijinka.
فاخلع عليك.
Wato lallai ni na zaɓe ka, amma ka cire takalminka ɗin nan.
إنك بالوادي المقدس طوى.
Abin da yasa muka ce ka cire takalmi, innaka kana cikin bilwadi, wato cikin wata kori, wadil muqaddas tuwa, wadi wato wuri ne mai tsarki, wato zai yi magana da Allah. Malamai suka ce daga nan ne aka gano idan takalmin mutum akwai najasa ba zai yi sallan gawa da shi ba. In takalmin ka katako kashi, to najasa, ka cire takalmin nan, ba za ka yi sallan gawa da shi ba saboda akwai najasa. Amma idan babu najasa a gindin takalminka, da takalminka ko ba shi ko hafshu ko abun nan wato flashu, za ka iya yin sallan gawa da shi, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Da waɗansu maganganu da aka yi na kan sallah dai, wannan tunda ba fagen muke ba. Malamai suka ce wanda ya sa Annabi Musa aka ce cire takalmin shi, takalmin akwai mushe ne, wato takalmin da fatan mushe aka yi shi, kuma takalmin ba a jema shi ba, ba a jema fatan ba. Amma yanzu idan mutum yana so ya saka bel ɗin, idan ko da na mushe ne, idan aka jema shi, bel ɗin ya halatta mutum ya yi sallah da shi. Idan aka jema bel, ya halatta ki zama da shi shoe and bag, wannan babu laifi in an jima shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da malamai sun yi magana akan hadisin, sun ce manzon Allah ya ga wani mutum yana jan mushen akuya, yana ja zai je ya jefar da mushen akuya. Sai Annabi Musa, Annabi sallam sai ya ce masa, a menene wannan? Sai ya ce he mai tatu Rasulullah, wannan macacciyar akuya ne. Sai manzon Allah ya ce baka san wato gabaruwa ba, baka san gabaruwa ba, ka je ku fede wannan fatan wannan akuya, ku je ku jeme fatan, in kuka jeme to wannan fatan ya zama tsarkakakke. Saboda haka malamai sun ce maganganun dai akwai rauni a ciki, amma dai fata da ake kawa daga ƙasashen duniya ko kuma daga ina ina, in an jima shi to ya zama wato fata halal. Ina fata an gane a taƙaice, ko da fatan waye ne, ko mushe ne, ko mene, in dai an jema fatan to ya halatta. Ina fata an gane. Malamai suka ce to Annabi Musa fatan din ba a jema shi ba, fatan kuma wato na mushen jaki ne, haka waɗansu malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, bai yi wa annabin Allah ya saka abu mushe na mushe. Abin da zance mafi inganci dai zai gana da Ubangiji saboda girman Ubangiji, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce masa wato ya cire wannan takalmi.
إنك بالوادي المقدس طوى.
Ai ko kai ne aka ce zaka gana ga Ubangiji, zaka gana da shi, wato ba za ka san lokacin da zaka cire takalmi ka ba. Ka cire takalmi a fada, bellantana zaka gana da Ubangiji. Ka cire takalmi a masallaci, bellantana zaka gana da Ubangiji. Kaga wannan gana da Ubangiji yana da kyau mutum ya cire in zai cire. Saboda haka duk da malamai waɗansu sun yi maganganu na ce muku, to Annabi Musa sai ya cire wato takalminsa. Me ya faru?
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Allah ya ce na zaɓe ka. Fastami, wato ka shaurara, lima yuha, game da abin da zan aike ka.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا
Lallai ni din na ni ne Allah. Babu abin bauta da gaskiya sai dai ni.
فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Fa abuduni, wato ka bauta mini. Wa aqimi salata, wato ka tsai da sallah, li zikiri, don tunawa da ni, wato don ambaton Ubangiji. Yin sallah wato yin sallah tuna Ubangiji ne, ambaton Ubangiji ne. Kun gane? Allahu akbar, Allah mai girma, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ake masa godiya. Ka gani waɗannan duka wato yin ibada na sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, ko asta'ana alayya rabbi abdi, bawa na ya roke ni, ba shi na cikin Fatiha ba maganganu.
Maliki yawmiddin.
Mamallaki ranar sakamako. Wannan dai wato dai shine ibada akan sallah kenan. Annabi Musa, Allah madaukakin sarki ce wa
Innani ana Allah.
Lalle ni ɗin nan ni ne Allah.
La ilaha illa ana.
Babu abun bauta da gaskiya sai dai ni.
Fa'buduni.
Fa'buduni, wato ka bauta mini.
Wa aqimi salata li dhikri.
Ka tsaya da sallah kuma don tunawa da ni.
Inna sa'ata atiyatun.
Lalle tashin alkiyama za ta zo.
Akadu ukhfiha.
Ba zan bayyana ta ba, zan ɓoye ta, sai dai bi alamatiha, da alamominta za mu buga muku misalai.
Litujza kullu nafsin bima tas'a.
Mun yi tashin alkiyama ba don komai ba, in ji Allah, litujza kullu nafsin bima tas'a, don mu sakanta wa rai abin da ta aikata na alkhairi ko sharri. Abinda kika aikata ma mai gidanki, kin yi tsarki, kin an baki rubutu, kin yi tsarki, kin je kin sa a sobo, ko kin sa a juice, ko kin sa a drinks, ko kina so ki mallake shi, kina so ki mulke shi, kina so ki dinga juya shi, wake up, wake up, stop, left, right, joɗo haɗo, dillo haɗo, wodanam kujeji feere mi yiɗi ɗo hokku. Idan kina so ki yi wannan, ki yi dribbling nashi, to za ku gani sai tashin kiyama za a nuna, domin kin yi lokacin babu wanda yake gani sai Allah. Kin cuce shi sanda ba wanda yake gani sai Allah. Akwai mata masu caji aljihun mai gida, akwai mata waɗanda suke wato idan mai gida ya aje abunsa sai su zara a ciki su ɓoye, su je su kashe, suna ganin kamar bai sani ba. Ana ɗaukan kuɗin mai gida amma sai da izini. Ana ɗaukan kuɗin mai gida a yi amfani da shi amma sai dai a cefe ne, kamar yadda Hindu ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mai gidana yana da kuɗi amma marowaci ne, don haka me zan yi da kuɗin? Ya ce to ki ɗauki kuɗin. Yana bani kuɗin cefe ne amma baya isa na, don ni mahaifina Utbatu bin Rabi ya ji yadda ni daɗi kuma na saba da daɗi kuma mabociyan cin daɗi ne. Sa'annan kuma kuɗin yana da shi ne, da babu sau na san babu, amma yana bani kuɗi wato baya isa inda nake so. Don haka sai manzon Allah ya ce to ki ɗiba kuɗi ki yi amfani da shi cefe ne, amma idan ya ragu ki maida mishi, kada a ɗauka kuma a zuba a dashe da kuɗin mai gida ba tare da ya sani ba. Idan kin an baki kuɗin cefe ne 30,000, 50,000, 100,000, an baki, yanayin girman mulkin mutumin, yanayin ƙarfinsa shine yanayin cefenensa. Wani 1,000 zai bayar, wani 500 zai bayar, wani 200 zai bayar, yanayin ƙarfi. Wa man qudira alaihi rizquhu
Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Duk wanda Allah ya wato ya kame arziki a gare shi, ba yawan arziki, babu wadata, wato gwargwadon ƙarfin shi, gwargwadon yadda zai ba da wannan sadaka. To zai ba da abincin da zai feeding ɗin matarsa. In ya bayar kada ki rena, in ya bayar kada ki ce yayi kaɗan, in ya bayar kada ki hura bakin ki kamar tip, ki ce za ki yi fushi ki ɓata rai. Wannan addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. To shine sai Annabi Musa bayan haka Allah madaukakin sarki ya gaya masa wannan maganganu. To malamai sai suka ce Annabi Musa daga nan sai Allah ya ce masa me?
Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a.
Tashin alkiyama har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce tsakanina da tashin alkiyama kamar wannan yatsotsin ne. Tsakanin manzon Allah da tashin alkiyama kamar haka ne. Kai ne zaka riƙa ganin shekaru da yawa, watanni da yawa, lokaci da yawa, amma dai tashin alkiyama tun daga zamanin
Yarawnahu ba'ida.
Allah ya ce innahum ku yarawnahu, kuna ganin tashin alkiyama ba'idan, tana da nisa.
Wa narahu qariba.
Allah ya ce mu kuma muna ganin wa narahu qariba, mu muna ganin tashin alkiyama qarib, wato ta kusa ne, tashin alkiyama babu nisa, in ji Allah.
Fala yasuddannaka anha.
Allah ya ce tashin alkiyama a wani wuri ya ce ka tsamhil basar, wato kaman ka rufe ido ka kyafta ne tashin alkiyama a gujen Ubangiji. A wani wuri kuma Allah madaukakin sarki yana cewa tashin alkiyama wato kuna zaune ne kuna bacci a cikin gida, wata tana bacci, wani yana gona, wani yana noma.
La ta'tikum illa baghta.
Allah ya ce tashin alkiyama ba za ta zo muku ba illa baghtatan, wato za ta zo ne wato accidentally kawai za ta zo pap, kamar yadda mutum yana tafiya ko yana tafiya da mota ya yi accident, kaga bai sani ba, ko kuma yana tafiya yana zaune a gida rashin lafiya ya zo masa, ba symptoms ba komai, kawai sai ya ji kamar wani abu ne ya shaƙe shi, daga nan kuma shikenan in yi kwana ɗaya kwana biyu sai ya rasu. Haka nan wato haka tashin kiyama zai zo mana bagadatan, muna zaune. Babu wanda ya mutu a gidan duniya ya gama shiryawa.
Kowa yana mutuwa ne bai gama shiryawa ba. Wani sai ya waya da iyalinsa cewa a shirya min pepper soup, gani ina zuwa, sauran kilomita 50 in shigo gida, mota za ta yi accident ta yi kuli-kuli rakiya da shi, sai dai ku ji gawansa. A wani kuma wato za a baku labari, eh za ku yi waya da mai gida, eh wallahi zan zo next week, zan zo in Allah ya da me kika shirya mini, ka bari kawai in zaka taso tun kana airport za mu tare ka, ka gaya mana abin da kake so, za mu shirya maka abinci, duk abin da kake so. A'a, in a mota ne kaza ne, in a jirgin ruwa ne kaza ne, za mu shirya ma. Sai kafin nan sai dai ki ji labarin gawa ne. Haka ake mutuwa baya ku taron mutane.
يسألونك عن الساعة
Suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama.
قل إنما علمها عند ربي
Ka ce a ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji Allah.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Allah ya ce ba mu bayyana wato wa'adin tashin alkiyama ba, wato mun ba mu bayyana muku mu ce sauran adadin kwanaki nawa ba ne, illa wato sai dai wato abun nan kawai cewa manzon Allah ya ce wato tashin alkiyama ba za a yi tashin kiyama ba ranar Juma'a. An ce Annabi Adamu ya fita aljanna ranar Juma'a, ya tuba, ya ci bishiya, wato ya fita aljanna ranar Juma'a, sa'an nan ya tuba ranar Juma'a, sa'an nan ya mutu ranar Juma'a, sa'an nan Allah ya karɓi tuban shi ranar Juma'a. Wala taqumu sa'ata illa fi yawmil juma'a. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai ranar Juma'a. Juma'a yana da falala da yawa, yana da fa'ida da yawa. Juma'a wato mutumin da ya mutu ranar Juma'a ba a mishi tambayoyi na cikin kabari. Ina fata an gane. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi tashin kiyama ranar Juma'a. To wani Juma'a ne ba a sani ba. Shi yasa kake ganin dabbobi ko yaushe suna cikin guilty, suna cikin tsarguwa, ba sa hankalinsu ya kwanta daidai, wato sai sun ga rana ya hudo tsawon tsilin mashi, ruwan mashi, kafin hankalin su yake kwantawa, kafin su san cewa babu tashin kiyama. Mu kuma wata tana bacci ranar Juma'a, wata tashi ta yi sallah ba, balle ibada, balle askar, balle istighfari. Wata ranar Juma'a ma take bata ma mijinta rai tun daga asuba. Kai to idan aka tashin kiyama ba kya ganin wannan tun da kin bata mishi gab da asuba, kina ganin ba za ki tafi wuta ba? A hukuncin ku, ku kuna ganin matan da ta mijinta yake fushi da ita, kuna ganin kafin a sa ta aljanna sai an goge, an yi deleting din wannan bacin ran din da wuta, sai an goge, sai an tsunduma ta a wuta kenan bonjom. Su mai roga ta na sun dika wuta da kafa da baya baya, Allah ya kare.
آمين.
A na yi harbin ba wata mai roba ne a nan fa, na yi na canki suna ne, kada wata ta ce da ita ne. Eh, kace me?
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Yas'alunaka suna tambaya ayyana mursaha, yaushe ne tashin alkiyama, wato suna tambaya. Wani wuri ka annaka hafiyun anha.
قل إنما علمها عند ربي
Suna ai ilimin tashin alkiyama inda rabbi yana wajen Ubangiji Allah.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Wannan wato tashin alkiyaman nan bai yi nauyi ga Ubangiji ba, shi Ubangiji wato bai yi masa nauyi ba.
ثقلت في السماوات والأرض
Ya yi nauyi wato sama da ƙasa, in ji Allah.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Sai dai tashin alkiyama zai zo muku ne wato ba ku shirya ba, in ji Allah.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna ce suna tambayar manzon Allah. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fita a suran wani sahabi wanda ake kira shi Diyatul Khalbi. Sahabin nan ma'abocin gaye, ma'abocin tsafta, ma'abocin wato kwalliya, yana yanke farce, yana gyara fiska. Sa'annan sahabin nan yana goge baki, yana tace kansa, yana saka kaya kuma masu kyau farare. Mala'ika Jibril ya rikida, ya yi tashkil, ya zo a wannan sura, ya zo ya aji gwiwoyinsa kusa da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah, zan maka tambaya a gami da tashin kiyama. Manzon Allah ce zaka tambaye ni, kai da ka kawo tambayan, ai kai ka fi ni sanin wannan tambayoyi. To tashin alkiyama dai wato zaka ga ya uwa tana tsoron yarta, wannan alama tashin kiyama. Ko uba yana tsoron ɗansa kar ya faɗa masa magana ya disgracing nashi, ko ya faɗa ma, ko uwa ta faɗa ma yarta magana, uwa ɗin ta ma tsawa, ta Allah baba ni kin dame ni da magana, shegen magana kullum kullum, tsohuwa da ke kawai sai shegen magana kaza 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 kaza, wuta. Na rantse da Allah, ya da take bata ma mahaifiyarta rai ba abin da zai hana bata shiga wuta ba, sai dai in bata mutu ba. In kuna so ku ga yar wuta a anguwanku, ku duba wanda take zagin mahaifiyarta, wanda take cin mutuncin mahaifiyarta. Mahaifiyarta tana kuka tana kwalla, tana kuka tana kwalla, har makwabta su zo su bata haƙuri. Wannan kusan bai daidai ba. In kuna so ku ga yar wuta a anguwa, ku je ku duba wanda take cin mutuncin iyayenta. In an ba sai kun tsaya an ja wani aya, wani malami ya wani kakale kakale, yani li anna rabbi wa ummi wa qada wa hada, walaisa kazalik, ba haka ba. Kawai in kuna so ku gani wato practical, kawai ku je anguwan ku gani. Zan Allah ya ce idan in mutum yana saba ma mahaifansa, ba abin da zai hana shi bai shiga jahannama ba.
صلى الله.
Allah ka kare mu.
آمين.
Babu waɗanda suke saba ma iyayensu a nan.
Babu. Waye take a cikin nan za mu yi kyauta? Wace ce take share gida, ta yi wanke-wanke, ta gyara ɗaki, ta yi ma mahaifiyarta wanki, ta tsefe ma mahaifiyarta kai, sa'an nan ta ku saurara. To na fasa. Eh, arama kace me?
قل إنما علمها عند الله.
Ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce da yawa daga cikin mutane ba su sani ban ji Allah.
فلا يصدنك عنها.
Wala yusaddannaka anha, kada wani wato ya kange ka game da tashin alkiyama ya ce bai yarda da ita ba.
من لا يؤمن بها.
Wanda bai yarda da tashin alkiyama ba.
واتبع هواه فترضى.
Wanda ya bi son zuciyan shi sai ya zama halakakke, ya ce babu tashin kiyama.
وما تلك بيمينك يا موسى.
A wannan wajen fa suke wannan hiran da Allah fa suke wannan tattaunawan, sai yana ce masa wato ma tilka biyaminika ya Musa, menene a hannunka ya Musa?
قال هي عصاي.
Sai Annabi Musa ya ce masa wato ya ce ma Allah hiya asaya, sanda ce. Allah yana gani, amma da ba don an yi tambayoyin nan ba kawai aka zartar da komai, ya za mu yi mu ji labarin a cikin Alkur'ani? Ba yadda za mu yi mu ji labarin a cikin Alkur'ani. Dalili waɗannan tambayoyi domin mu ji shi ne a cikin Alkur'ani. Sai Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
وما تلك بيمينك يا موسى.
Musa, menene a hannunka ya kai Musa?
قال هي عصاي.
Ya ce sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
Ina dogaro da wannan sandan.
وأهش بها على غنمي.
Kuma ina kaɗan ganye da wannan sanda.
ولي فيها مآرب أخرى.
Wani ya fiha ma'arib ukra, kuma ina amfani da wannan sanda na daban, wato ina in na gaji zan tokara, kuma ina saka wato kamar in mai kiwo yana sayo igiyoyi sai ga makala a jikin sandan, sai ga ya rataya a wuya. Duk mai kiwo ya san da wannan sandan. Kuma sannan zaka dan riƙe sanda, wani dan kunama in kana kiwo, ko dan kunama ko dan wani abu zaka dan bubbuge shi. Wato sandan fa kwata kwata sandan ba zai fi Allah rama tsayi ba.
No.
Ni na ga sandan a Istanbul, na ga sandan a Istanbul, yana nan a cikin glass sun aje, ko shine ko ba shi ba ne, amma dai yana Istanbul. Wannan Turkey din yana Istanbul, na gani a wajen tourism sun yi lokacin ba sa yadda ka ɗauka ko da waya, akwai security a wurin. Ni na ga sandan ido da ido. Duk wanda take ma mijinta farin, take kyautata ma mijinta, "Hello sir, how are you? I love you, I love you darling, babe, I like you, I need you," kaza kaza, tana daɗaɗa masa. Idan yana da kuɗi ya ɗauke ta su tafi honeymoon. Idan yana da kuɗi babu laifi ya ɗauke ta, wato su je wurin su kashe kwarkwatan ido, su je su gani, su zagaya su gani. Sandan busasshe ne, ba wani sanda ba ne mai girma. To yana nan a cikin Istanbul a Turkey, yana nan an sa shi a cikin glass. Duk wanda yake da iko zai iya zuwa ya je ya gani. Sandan Annabi Musa ne, saboda su riƙe daular Usmaniya Empire. Dalilin da ya sa wannan sandan yake wajen su kenan. Ina fata an gane. Da waɗansu abubuwa na tarihi, kamar in mun zo za mu faɗaɗa mu gaya muku abubuwan da muka gani a wajen wato, amma na faɗa muku adireshin, ku je Istanbul za ku ga wannan sanda a wajen. To mu je, ko ka gani ko baka gani ba, it's not necessary, ba dole ba ne sai ka gani, amma dai gashi nan dai in ka ji na Qur'ani kai imani Annabi Musa annabin Allah ne kuma ya magana da Allah, fakat abin da ake buƙata, kuma sako da kake so aka isar maka shikenan. Me ya faru?
قال ألقها يا موسى.
Allah ya ce ma Annabi Musa ya jefar da wannan sandan.
فألقاها.
Sai Annabi Musa ya jefar da wannan sanda.
فإذا هي حية تسعى.
Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga sandan wato ya zama rayayye, hayyatun tas'a, wato yana gudu, yana gudu, yana motsi. A wani sura wato sandan ka annaha jannun, da ya rayu sandan sai ya rikida sai ya dawo sanda abu mai rai, da busasshen itace ne, saboda haka sai sandan sai ta dawo wato abu mai rai, ka annaha jannun, wato maciji wacce take gudu karama, kun gane ko? Karaman macijiya ita ce janun, sai tana gudu a gurguje, wato tana gudu tana wasa. Shi Annabi Musa ma har ya tsorita da sandan. Sai me?
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان.
Lokacin da Annabi Musa ya jefar da wannan sandan, in ji Allah, sai Annabi Musa ya ga sandan nan ka wato tahtazu, tana motsi, ta taharruku, tana motsi, ka annaha janun, kai ka ce karaman macijiya ne, wato kuma gashi babban maciji ne, ya zama babba, Amma kuma babban maciji yana gudu kamar ƙaramin maciji. Ka sa akwai ban mamaki. Ya kamata babban maciji ya yi tunda saboda kiban shi ya dinga gudu slow motion, baya gudu da sauri. To shi yasa Allah yake faɗa ka annaha janun, wato tana gudu kamar ƙaramin maciji, babba ta zama.
ولى مدبرا ولم يعقب.
Sai Annabi Musa sai ya falla, sai ya juya da gudu ya bar wannan sanda, walan yu'aqib, wato bai juya ba. Sai Allah ya ce masa:
يا موسى.
Ya Musa, wato ya kai Musa.
لا تخف.
La takaf, kar ka ji tsoro. Allah ba
إني لا يخاف لدي المرسلين.
Mursalin. Inni la yakhafu ladayya mursalin. Manzanni ba sa jin tsoro a gaban Allah, ba sa jin tsoro a gabana. Ka dawo ka tsaya ka kama sandan nan. Me ya ce masa?
إلا من ظلم.
A wannan ka shiga faifai domin suratul Nahli ne wannan, muna cikin suratul Namli ko Namli. To ka koma can cikin surar mu domin akwai labarin shi da yawa Annabi Musa, akwai Arafi. Koma cikin suratul Namli, a suratul
قال خذها ولا تخف.
Fa Allah ya ce masa to kuzuha, ka kama sandan, ka kama. Sai Annabi Musa kawai sai ya je daidai kan macijin, tana motsi ba, katon maciji, sai ya kama. Kaga kan ma da zai kama bai yiwa ya kama da hannu ɗaya saboda babban maciji ne. Sai ya haɗa hannunsa biyu, wato sai ya zo zai kama. Yana kamawa sai da ya ga sandan wato ta dawo kawai sai ta dawo.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Kama macijin nan, in ka kama ta, sanu iduha sirata hal'ula, za mu maida ita siffarta na farko, za mu maida ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganganu akan maciji. Duk wanda ya ga maciji a cikin gidansa kar ya kashe maciji, sai ya ce maciji kina bani tsoro. Domin malamai sun ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannu suna rikida su zama macizai. Malamai kuma sun ce har yanzu macizai akwai macizan iska. Saboda haka to idan mutum ya ga maciji, in ya ce maciji kana bani tsoro, in ka bashi magiya na kwana 3 in bai bari ba, ko magiya to 3 bai daina fitowa ba, so ka ce bismillahi sai ka make shi. Ko da na aljannu ne ba zai iya maka tasiri ba, ba zai iya cutar da kai ba, aljannun gefe ba za su iya taba ka ba. Saboda wani sahabi ya taba kashe maciji da takobi, yana sare macijin yana mutuwa, sauran abokanan aljannun, dangin aljannun suka kashe mutumin ya mutu, kuma yana da mata amarya. To shine manzon Allah sai ya ba da umarni ya ce to daga yau duk wanda ya ga maciji kar ya yadda ya kashe macijin, sai ya ba mu maciji wato magiya. Ina fata an gane. Za ku ga mutane masu kama maciji saboda suna amfani da waɗansu sinadarai icce, waɗansu abubuwa suna kama maciji. To kai kar ka je ka kama, tunda kai baka da wannan abubuwa din nasu, wannan abubuwa ne daban. Ina fata an gane. Annabi Musa Allah ne yake bashi umarni ya ce masa wato khudha wala takhaf, kama sandan nan, wala takhaf, kar ka ji tsoro.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Da sannan za mu maida ita wato siffarta na farko.
واضمم يدك إلى جناحك
Ɗauki hannunka nan ka saka a cikin hamata,
تخرج بيضاء من غير سوء.
ka fitar da hannun nan wato ka nuna ma Fir'auna zai zama yana haske kamar rana. An ce hasken wato ido ba zai iya face to face da wannan hasken hannun Annabi Musa ba. Takaruju baida min gairi su, hannun zai zama wato kaman babu baras, kaman ba cuta ba ne, ba safa ba ne, ba anglob ba ne, ba wani abu aka saka a hannun ba, ba magic aka mishi ba, a'a hannun ne tsantsa, hannu wanda yake da tsokan nama, wanda yake da jini yake gudana da ruwa a tsakankanin. Akwai banin a hannunsa, gaɓoɓi banin, banan ɗin nan, wannan gaɓoɓin hannun Annabi Musa haka yake. Saboda haka nuna ma Fir'auna wannan ayoyi ne inji Allah. Sai ya ce me?
آية أخرى
Allah ya ce ayatan ukra, waɗannan ma miracle ne daban. Miracle ɗaya ka ji, miracle farko, in ya jefa sanda a gaban Fir'auna, sandan zai zama maciji babba, kuma in ya zama babban maciji zai yi gudu kamar ƙaramin maciji.
لنريك.
Sa'annan kuma macijin zai iya buɗe bakinsa, in ya buɗe Fir'auna zai iya gani da shi da kujeransa ma, saboda tashkil zai iya ganin Fir'auna, zai iya haɗa Fir'auna lugub. To da wannan zai maganin Fir'auna. Na ɗaya kenan. Na biyu, miracle na biyu da aka bashi, wato mu'jiza kenan da Hausa da Larabci, mu'jiza da aka bashi, idan ya jefar da sandan bayan ta zama maciji sai ya kama a fadan Fir'auna ya aje sandan, sai kuma ya ɗauko hannunsa, Fir'auna yana gani ga hannunsa, sai ya tsoma a hamatarsa, in ya fitar hannun zai zama yana haske kamar rana. Duka malaman tafsiri sun yi ittifaqi hannun Annabi Musa zai dinga haske kamar rana. Wani ma sun ce ya fi hannu, ya fi hasken rana, amma idan rana yana zafi kaga baka iya kallon rana saboda zai iya kashe maka ido. To haka wannan wato hannun Annabi Musa Zai zama. To wannan mun baka aya ukra na biyu kenan daban, miracle. To wannan shine sai Annabi Musa, Allah ya ce masa me?
لنريك من آياتنا الكبرى.
Allah ya ce mun yi haka ne don mu nuna maka ayoyin mu manya manya, inji Allah.
اذهب إلى فرعون.
Ka tafi zuwa ga Fir'auna da waɗannan ayoyi.
إنه طغى.
Innahu, shi Fir'auna, ɗaga, wato ya yi shishigi, ya ce
قال رب اشرح لي صدري.
Innahu ɗaga, lalle shi Fir'auna ya yi shishigi, ya ce ana rabbukum
وقال أنا ربكم الأعلى.
Da ya ji daɗin mulki, ya zauna a kujerar mulki, sai dai su kujerarsu ba irin mai juyawa irin wannan ba ne. Da ya zauna kujerar shi yana da step ɗaya, biyu, uku. Wannan ya ba da wani malami ya ba da tarihi, na ga tarihin, an ce wani ya zo yana so ya gana da Fir'auna, ya wuce security kawai zuwa intelligence zuwa SS, kun gane, zuwa intelligence masu tsaronsa, sanda ya wuce mutum 200 aka bashi, ana screening nashi, ana screening nashi, har ya zo fada. Fir'auna na kan kujeran hall na mulki, yana kan kujera kamar yadda kuke kasan nan, kaga muna hall, muna kan high table ko. Saboda haka sai ya ce yana so zai yi magana, ya daga, sai su Hamana wazirin Fir'auna ya ce bai yiwa. Sai aka ce a'a, yana so shi zai kawo sako ne, amma yana so ya gama mai gida ne a kunne, kuma Fir'auna Allah ne, ya ce shi Allah. Saboda haka sai Fir'auna, sai masu tsaro wanda suke kusa da shi, intelligent, sai Fir'auna ya ce ku bar shi, ku allowed din shi, ku bar shi ya zo ya faɗa mini. Ya taka kujerar nan cap cap cap, zai zo ya gulma. Lokacin da aka haifi Annabi Musa, da ya zo kunnen zai gulma, zai ce ni ne na kera akwati, akwatin da aka saka wani yaro jinjiri, to ni na kera wannan akwatin, don haka na kawo labari. Ya zo kunnen Fir'auna, Fir'auna ya kada kunne zai yi ma Fir'auna magana. Malamai suka ce, malaman tarihi suka ce sai aka danna harshen shi, sai ya ma Fir'auna zai yi magana, zai ga aka ce a'a, ka hau gaban Allah, domin ya ce shi Allah ne, ka hau wajen Allah ka kasa yin magana can. Sai aka sauko da shi, aka mamake shi, aka yana fita waje sai ji harshen shi ya dawo raɗau. Sai ce don Allah, excuse me please, da Allah zan sake yin magana. Malaman tarihi suka ce sau uku ana dukan shi, ya kasa yin wannan gulma ɗin. Ina fata an gane. Malamai suka ce to shi Fir'auna yana zaune akan hall ɗin kujeransa, saboda haka Annabi Musa sai ya duro masa waje. To amma bari mu ji yanzu Annabi Musa ya roƙi Ubangiji tafiyan Annabi Musa, sai ya ce me?
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Sai Allah ya ce to mun baka hannu da sanda ya zama maciji, hannu ya fita ya zama hasken wuta a rana, to mun baka, amma wannan izhab, ka tafi, ila Fir'auna, ka tafi zuwa ga Fir'auna, innahu, shi Fir'auna, daga, wato ya shi shigi, ya ce shine Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Ya ce Ubangiji, wato ishrah li sadri, ka sanya mini haƙuri yanda za mu je mu yi face to face da Fir'auna, ka sanya mini sauƙi, wato kirjina ya zama, in zama mai haƙuri Ubangiji.
ويسر لي أمري.
Wa yassir li amri, kuma Ubangiji ka sauƙaƙe min al'amari na, movement na, wato kai komo na, ka sauƙaƙe min shi kai komo na, kan ji wahala Ubangiji.
واحلل عقدة من لساني.
Wa halul uqdatan min lisani, Ubangiji harce na akwai gargada, kamar yadda suka kawo tarihi, an aje gold, sannan an aje garwashin wuta. Annabi Musa ya ɗauki garwashin wuta ya sa a bakin shi, da wai gold ɗin zai ɗauka, wasu sun ce dabino, amma dai saboda Misira ba dabino ba ne, in ji malamai waɗansu suke magana, shi yasa aka ce gold. Fir'auna yana da golagolai ƙwarai da gaske, saboda haka sai Fir'auna sai aka aje gold. Matan ta ce kaga wannan yaro ne, kar ka kashe shi. Yace zan kashe shi, yaya zai ja gemu na in ji zafi? Malaman tarihi waɗansu suka ce ɗaya, waɗansu malaman tarihi suka ce da ya ja gemun Fir'auna sanda ya tusa ɓat, sai ce wallahi ya ji zafi, ya ce wallahi wannan ba yaro ba ne, sai na kashe shi.
لا تقتلوه.
Sai aka ce a habarar gada da wannan yaro ne. Sai matan ta zo, ka san matan inda take gaya masa magana, in ta taso, in ta yi wanka, in ji Sheikh Mujahid ya ce idan ta yi wanka, haka ake son mata ta zama, in ta yi wanka, ta yi makeup, ta sha, ta zana wato abun nan, ta shafa powder irin nasu powder na wancan zamani, ta shafa wato eyeshadow, ta shafa jambaki. Ba haka mata suke yi ba? A shafa jambaki a yaka. Wata ma in ta gama shafawa ne shi ne zai ta fara selfie. Ba haka mata suke yi suna selfie? To Annabi Musa an ce yana jinjiri din da Fir'auna ce zai kashe matan, ta yi makeup, ta yi wanka, in ji Sheikh Mujahid. Saboda haka sai ta zo, tana zuwa tana takowa, tana trekking one by one, ta sa kaya fitted, Irin wato atamfa wanda irin nasu na wancan zamani, irin ɗinkin su na wancan zamani, saboda ita ce amarya. Matan Fir'auna guda uku na gaya muku sunansu. Ita ce amarya. Fir'auna wani ne ma yake son ta yi ƙwace ta. Asiya kyakkyawan mata ne kuma 'yar aljanna ne. Malamai suka ce Asiya ta taso tana tako irin na mata. Ka san mata idan ta zama full option, ta ƙoshi, miji ya ciyar da ita abinci. Ka san wata matan idan miji ya ƙosar da ita ba wanda ta raina sai mai gidan. Ko akuya ne kake da shi ko rago, in ragon nan kullum sai kai ne mai gidan ka zo yake tunkurin ka, yanka ɗan banza. Idan mata ne ba ta ji tana raina ka, kawo wata mata. Ba a so, ana son mai gidanki da yake ciyar da ke nan ki girmama shi. Amma wata matan sai mai gida ya gama kosar da ita, ta gama ɗinka atamfa kala kala, to ba wanda ta raina sai mai gidan. Wannan haramun ne a addinin musulunci. Ta kama maganganu da waɗansu mazaje daban, wallahi tallahi, ya to bakin ya aure ba, ina mai gidanki? Ta ce dan banzan ya fita. Don haka ya kyau, wallahi tallahi akwai matan da suke yin irin waɗannan abubuwa. Ba ki a tsoro zai zo ya ganki, a haba mu mata ne fa, idan ya zo babu damuwa, ni ai ina da SIM card ma guda huɗu, ai yanzu SIM da muke magana nan ma ba inda zai yi tracing ya gani, karka da to ya kai kika saka a SIM na kuke magana, ai waya biyu ne a hannuna, to wayan baya gani ya duba, a ai ina ɓoye wayan in baya na ƙarƙashin akwati. Shaidaniya sabata CCTV
Kenan.
ba kyau. Da ka yi magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taba jikin mata, ka taba jikin matan aure haka, gara gara a yi maka ɗinki da ƙofa waya. Ka taba jikin matan aure da niyyar ka ji daɗi ba accidentally ba. Amma a kasuwa, ke mata idan kika shigo kasuwa, ke kika shigo irin manyan-manyan kasuwa ɗin nan, idan kika ga hold up yayi yawa, cunkoson dandazon mutane, kar ki shiga ciki. Haka ƴaƴan da Annabi Musa ya aura, ɗaya daga ciki ɗin nan dottijo ne, wani sun ce ƴaƴan Annabi Shaibu ne, malaman tafsiri sun tafi sun ce wani dottijo ne. Suka ce su ba za su iya cucurundo a bakin kasuwa ba saboda maza suna nan da yawa. Kenan idan matan aure in kin je kasuwa za ki saya mai ƴaƴanki kaya ko za ki je ki shopping ɗin gida, idan kin ga dandazon maza, maza sun yawa, kar ki shiga ciki. Baya daga cikin nau'in girmamawa, baya daga cikin nau'in mace ta kutsa cikin maza ta yi kutse. Akwai namijin da shi sha'awar sai je shiga cikin keke napep. In ya shiga keke napep da mata, idan zaki hau keke napep, idan akwai dandazon maza ki bar keke napep din ya wuce, ko ki ɗauki chatan keke napep din, ban san sunan da kuke kira shi, a daidaita sahu ki ɗauka. Dan akwai fasikan maza, wani ya ga kin yi kyau, kin shi fesa turare, kina kamshi ko saboda haka kin fito. Domin waɗansu matan za su je kasuwa, in suka zuba wani kwalliya kai ka ce ranar sallah ne. Da ta je tana cikin kasuwa kuma tana gadawa haka, wannan menene, nawa ne wannan, tana haka, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Da daga nan mai kasuwan, akwai waɗansu suna, waɗansu fasikan masu shagon suna da wani ɗan ɗaki a ciki, sai ce dan shiga ki je ki gwada. Daga nan ma sai zo ce bari in zo in gwada miki, sai ta ce to ba komai. Wannan baka yi sa'an mata ba. A doka idan ka zo a keke napep, wani zaka ga haka a keke napep zai zo kawai sai ka ga zai je cucurundu. Tana tsaye da keke napep ko a daidaita sahu, ta ga maza a ciki amma sai ta shiga. Tana shiga shi kuma wannan fasikin yana ganin ta tayi kwalliya, ta yi makeup, sai ka ga da ganga yana kwantawa jikinta. Wani ma idan ka samu shaidani sai ya da gangan kamar yana bacci. Daga ɗan nan zuwa tafiya nan aka fara bacci sai ya fara haka. Wani a motar fasinja idan ya zo ya jinginu a jikin ki a motar fasinja, bayan da za ki yi naushe shi. Ko kuma ki dan samu wani ki cire dan kunnen ki mannal, tun da shi shaidani ne, ki cire dan kunnen ki mannal ki sauke shi da shi, tun da shi shaidani ne baya ji. Akwai maza masu irin wannan. Wani kuma sai ka ga yana cewa, wani sai ka ga yana cewa ana kona a mota ko Vectra ko Sharon ko Galaxy Ford, idan ya shiga cunkoson mota in ana kwana sai ka je yana cewa sorry madam, dalla ki haƙuri, kwana ne, kwana ne, ki haƙuri. Sai ta ce no problem, ba damuwa. Shi yana ta kwantawa jikinta. To idan ka taba jikin mata da niyan jin daɗi, manzon Allah ya ce azaban da gara a je a maka ɗinki da kwaffa waya ya fi maka alheri, ya fi sauƙi da ka je azaban da za a maka a lahira. Da ka taba jikin matan aure da niyan jin daɗi, gara ka je ka zauna ka tuɓe wandonka ka zauna akan garwashin wuta, charcoal ya yi jazir, ka je ka zauna a joɗa ha nder yite a porta kosɗe ma wala ko yalima, anane azaba kuwa. Tabbas za ka ji azaba, haka manzon Allah ya faɗa. A magana na uku, malaman fuqaha suka ce wa talazzazu bi kalamiha, jin daɗin zancen matan aure haramun ne, is a prohibited, haramun ne a addinin musulunci. Wallahi wata ma in ta buga waya, aka ce idan kika buga waya in kika ji murya ba muryar mijinki ba ne, ki ce hello hello, Ah, to da mun mai canki cankin waya ne, sai ya ce ah kai wannan muryar ta ba daɗi, ba ta da kyau. To amma in kika buga ya ce hala hala, sai ce kai bala'i, sai a ce yaya, abokan sai ce bala'i yaya, sai ce billahi lazim kaji wata sanyayyen murya da na ji na wata. Bai sha mishi kai ma ga dan awaki zage be, ga dan buka zage be, sai ce miki yana London. Wani ya taba yin ƙarya ya ce ma wata yana buga mata waya ya ce gari nan ina Turai kawai shikenan, sai ga zakara ya kuka kuku. Ta ce ya ji zakara, ya ce wallahi zakaran Turai ne wannan. Saboda ga ba kyau yin magana da matan aure ka nufin jin daɗi da nufin jin daɗi ba a so, ina fata an gane. Amma magana tambaya, magana sako, kai intentionally zuciyarka yana da kyau, ba komai, ina fata an gane. Ku bari za mu je suratul Nur a karatunmu, za ku ji maganganu a wajen yadda Allah ya faɗi. Me kace?
يفقهوا قولي.
Ubangiji ina so ka kunce mini kullin da ke kan harce na. An ce matan Fir'auna sai ta zo Asiya, sai ta ce kar ku kashe shi, amma ina ganin wannan yaro ne.
قالت امرأة فرعون.
Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matan Fir'auna sai ta ce
قرة عين لي ولك.
ya kai sanyin nutsuwan ido gare ni, in na kalle ka sai in ji sanyi.
لا تقتلوه.
Malamai suka ce hawayen mace idan tana kuka hawayenta zai yi dumi in kukan bakin ciki, amma in kukan farin ciki ne hawayenta zai yi sanyi. Sai ta ce qurrata aini li walak, ya kai sanyin nutsuwan ido gare ni.
لا تقتلوه.
Wato kar ku kashe wannan yaro.
عسى أن ينفعنا.
Muna fata wannan yaron zai amfane mu.
أو نتخذه ولدا.
Aw nattakhidhahu walada, wannan yaro ko kuma mu riƙe shi mu zama da, ya zama da tattare da mu, kaga ba mu aihu ba.
هم لا يشعرون.
Allah ya ce wahum la yashuruna, ba su sani ba. Shine Annabi Musa, shine aka kawo dabino da aka kawo gol wato da garwashin wuta. Da aka kawo gol da garwashin wuta, sai Annabi Musa zai zo taba gol din, sai mala'ika aka ce sai ya tura hannunsa, in ji malaman tarihi, sai ya tura hannunsa sai ya ɗauki wannan da yana rubuce a cikin littattafan tafsiri, ko ka ce ba haka ba ne, yana rubuce a cikin littattafan tafsiri, kuma galibi nan ko ɗalibai ne, in muka ce babu baka karanta muku ba, in kuka zo kuka gani sai ku ce kaza. Don haka shi yasa maganganu da za su bayyana a cikin tafsiri dole mu gaya muku ka'ida, ina fata an gane. Sa'annan sunaye da muke gaya muku, sunaye kaza sunaye kaza, ba Isra'iliya ba ne. A cikin littattafan Albidaya wa Nihaya, littafin Ibn Kasir, malami kowa ya san shi, babban malami ne na duniya. Sa'annan kuma akwai Nabilisi, babban malami ne, littafin Tarikh na Nabilisi, babban malami ne na tarihi, saboda haka kowa ya san shi. Saboda haka a cikin littattafan muke tsamowa muke cirewa. Idan Isra'iliya ne za mu ce muku Isra'iliya, idan ba Isra'iliya ba kuma za mu ce muku ba Isra'iliya ba ne. Saboda haka waɗannan sunayen idan abun nan me yasa ake tambaya a wajen gasar karatun Alkur'ani? Sunan 'ya'yan Annabi Yaquba duk ana tambaya wajen gasar Alkur'ani, ku duk tambaye masu gasar karatun Alkur'ani. Shi yasa kuke ganin muke gaya muku sunayen, saboda ku ɗalibai ne. Idan kuka zo nan gaba ba mu da rai, za ku zo kuna karatu, za ku ce ashe ga malam abin da ya faɗa, ga littafin da ya gani ko ga tafsirin da ya gani. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka.
Amin. Amin.
Kuna bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka, Allah ya mini albarka, ya ma alrama albarka, ya muku albarka.
Amin. Amin. Amin.
Da malam Tasi'u Zakari dan jarida, Allah masa albarka da tawagarsa, da principal da sauran tawaga da malam Adam, duka Allah ya musu albarka.
Amin. Amin. Amin.
Da kyamara su ma Allah ya musu albarka.
Amin.
Da wato Hassan Baba, wato ainihin wato shi ma media na ne wanda yake gudanar da wato zuwa hotuna zuwa ainihin abun nan, duk da malamai suna maganganu akan hoto, amma wannan shi wannan hoto na ɗaukan wajen karatu ne, don haka babu laifi, zamani ne, zamani ta canza, dole kuma a ci gaba da zamani. Ko don haka shi ma Allah mishi albarka, Allah ya bashi mata na gari, kuma mahaifiyarsa Allah ya gama, ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin. Amin.
Mahaifin shi da ya rasu Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi.
Amin.
Mahaifanmu da suka rasu Allah ya ji kanmu ya gafarta mana.
Amin.
Kace wai menene?
واحلل عقدة من لساني.
Ka kunce mini kullin da ke kan harce na Ubangiji, wutan da ya cinna an ce ya bata mishi harce, harcensa ya zama yana in zai yi magana shine kamar irin wanda kaga sai ya ce ruwa ruwa ruwa, kun gane ko? Sai kaga in mutum yana magana harcen shi yana irin wannan, suka ce siffan Annabi Musa ne harcensa, ina fata an gane. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan waje. Sai ya ce me?
يفقهوا قولي.
Idan zan yi magana wato a fahimce ni.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Ubangiji ka sanya mini mai taimako daga cikin dangina.
هارون أخي.
Allah ya ce mun baka dan uwanka wato shine Haruna.
اشدد به أزري.
Ubangiji ka ƙarfafa ni tare da shi.
وأشركه في أمري.
Ubangiji dukkan al'amarin da zan yi ka sai ka yi tarayya da ni da shi a ciki.
كي نسبحك كثيرا وكنت بنا بصيرا.
Ubangiji za mu tsarkake ka da yawa. Ubangiji duk inda muka kasance wato ka zama kana kallon mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Ya Musa, Allah ya ce duk tambayin da kai from the 1 2 3 4 5 har zuwa ƙarshen magana, duk abin da ka faɗa na karɓa, duk abin da ka roƙa na karɓa. Kaji Allah ya faɗa ma Annabi Musa, ya ce na karɓa addu'anka. Sai Allah ya bashi, an ce babu ba annabin da aka mishi waziri, aka mishi wato ɗan uwansa aka bashi annabta ya roƙa sai Annabi Musa. An ce Annabi Musa shine aka masa abu guda shida a jikin ayoyi na irga muku a suratul Maryam. Abu guda shida aka jera ma Annabi Musa wanda ba taɓa jera ma wani ba annabi ba. Ina fata an gane. Sa'an nan Annabi Musa dai har yanzu, to da ya gama wannan addu'a, to yanzu zai bar dutsen Ɗure Sinin ko? Yanzu zai bar dutsen Ɗure ina?
Sinin.
Zai tafi gida. Sai ya koma ya je samu matarsa, sai suka kama hanya da shi da iyalinsa. Da suka kama iyalinsa, tsakaninsa da dutsen Ɗuri Sinin zuwa ainihin wato Misira, inda zai koma ainihin garinsu kenan, malamai suka ce wato Annabi Musa ya yi tafiyan kilomita a kiyastawa a yanzu zai kai kilomita wato 134 daga wajen dutsen Ɗuri Sinin ɗin ya ƙarasa ya tafi. Kuna gane lissafin ko? Ainihin da ya taso daga Madayana sai ya zo wani gari ana kira Fida, daga Fida ya zo Tabuka, daga Tabuka sai ya bi gefen Nil ɗin. Kun gane ko? Malamai suka ce to daga wurin ya zo wannan ya kama tafiyan wajen kilomita daga Madayana zuwa Tabuka ɗin, sanda ya tafiyan kilomita wajen 400 wato da 63. Daga inda ya taso in ka hada zaka samu kilomita 633 daga ainihin inda ya taso zuwa wannan wurin Tabuka, wurin da zai zo wato ya zo wannan dutsen Ɗurisinin ɗin, wato zaka samu kilomita 633. Daga wurin kuma ya tashi ya gama ganawa da Ubangiji munajati, shine ya tafiyan kilomita zai shiga cikin garin Misra kilomita 130 wato da huɗu. To daga nan Annabi Musa wannan dutsen Ɗuri Sinin, daga wurin nan da ya gana da Ubangiji, wato ya gana Annabi Musa, bayan ya gama ganawa a wannan dutsen Ɗuri Sinin sai Annabi Musa ya taso. Da ya taso sai ya tafi, wato ana kira sunan wurin da Annabi Musa ya tafi wato sharƙin Nil, sai tafi wato gabacin Nil, gabacin kogin Nil shine inda anguwansu yake. An ce Annabi Musa sunan anguwan da aka haife shi ana kira sunan anguwan wato sunan anguwan Askar. Sunan anguwan da aka haifi Annabi Musa sunan anguwan Askar, wato yana cikin ƙarƙashin, tana wato tana ƙarƙashin gunduman wato Itafiya, sunan wato yankin wurin da yake ƙarƙashin wannan anguwan a garin da aka haife shi. Kun gane ko? Tana ƙarƙashin gunduman Intafiya. Intafiya tana ƙarƙashin wato wani gari ana kiransa Fustas, Fusta, Fustat, Fustat, Fustat sunan wurin kenan. To wannan daga nan Annabi Musa bayan ya dawo ya zo ya samu Fir'auna. Kaga yanzu ya samu Fir'auna kenan, an bashi sako ya zo samu Fir'auna ko? To yanzu gashi nan zai zo ya samu Fir'auna. Sai ya zo ya samu Fir'auna. Me ya faru?
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allah ya ce wala qad mananna alaihi maratan ukhra, haqiqa mun yi baiwa wato na daban ga Annabi Musa.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Allah ya ce ambata musu mana lokacin da Annabi Musa muka yi ma mahaifiyarsa wahayi, wahayi ta ilhama.
أن اقذفيه في التابوت.
Wato ki ɗauke shi ki sa shi cikin akwati.
فاقذفيه في اليم.
Kogi zai yi tafiya da shi, wato kogi Yammi.
فليلقه اليم بالساحل.
Wato in an jefa shi cikin kogin Yammi ɗin nan, wato me zai faru?
يأخذه عدو لي وعدو له.
Ya khudhu aduwwun li wa aduwwallah, maƙiyina da maƙiyin Fir'auna, wato shine an maƙiyin Annabi Musa kuma maƙiyin Allah ne, saboda haka zai ɗauke shi.
وألقيت عليك محبة مني.
Allah ya ce za mu jefa mishi wato a mahabbatan minni, wa alkaitu alayka mahabbatun minni, za mu jefa masa ƙauna wato wanda daga gare mu za mu jefa, duk wanda ya ga Annabi Musa zai ji yana son Annabi Musa.
ولتصنع على عيني.
Kuma za ka samu nutsuwan ido in ka kalli Annabi Musa.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفل.
Allah ya ce sanda muka ɗauki akwatin nan, mahaifiyar Annabi Musa shine na baku labari, ta je wajen wannan mutumi ya kera akwatin. Bayan ya kera, ta ce kuma wato akwatin a masa window window domin ya dinga shan iska. Bayan haka nan kuma a sa a kakkaɗa wato rimi a tattoshe wajen da ruwa zai shiga. Aka ɗauki akwatin aka saka. Shine waɗansu malaman tarihi suka ce dalilin haka sai ya sa an sa Musa a cikin akwatin ice, kuma Annabi Musa an sa shi a ruwa, shi yasa aka sa ma sha shajara, shi yasa ake kiran shi Musha.
Ma sai zama Musa sunan shi. Ina fata an gane. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗi, malaman tarihi. To daga nan Annabi Musa bayan ya je ya zauna a cikin gidan, an ce an sa akwatin, an ce yar uwarsa ana kiranta Maryam. Wasu sun ce Kusi, amma zance mafi inganci malaman tafsiri sun fi karkata sunanta Maryam. Ita ce wato yar Annabi Musa, ita ce ta bi wannan akwatin. Me ya faru?
إذ تمشي أختك وتقول هل أدلكم على من يكفله.
A suratul Daha kenan ko? Wato sai yar uwan Annabi Musa sai ta zo, an aka ce ma Fir'auna ga akwatin mun tsinta, sai ya ce to menene a ciki? Suka ce ba mu sani ba. To tun da kai Allah ne ya kamata ka gane abin da yake ɓoye a ciki ai. Sai ya ce to buɗe, aka buɗe. Ana budewa, malamai suka ce da Annabi Musa da aka saka shi a akwatin babu fulimboti, babu madara, amma sai Allah ya sa mishi madara a wannan yatsa, ya sa mishi kuma zuma yana tsotsa. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce. Amma lokacin da za a buɗe akwatin sai ya zama babu madara, babu nono, domin an ga madara na fita za a gane miracle, za a ga ɗan baiwa ne, zai zama za a sa mishi ido. Tunda Fir'auna daman saboda an ba shi labari fasara mafarkin da aka ce masa wuta ya shiga gidan Banu Isra'ilawa duka, a ya shiga Banu Kibdawa duka, amma bai shiga gidan Banu Isra'ila ba. Ya ce ya yi mafarki, ya ce to menene fasara mafarkin? Masu fasara mafarki shine suka ce masa za a haifi wani yaro ne zai zama sanadiyan ƙwace mulkin ka. To wannan abu shine tayar masa da hankali, ya shirya lallai zai kashe dukkan jirajirai, yana kashewa. To yanzu ga yaron an zo an ɗauke shi, an fitar da shi gidan Fir'auna, kowa ya kawo nono, mata da aka kashe musu 'ya'ya aka yayyanka, saboda haka nono na fita a jikin hantsansu. Saboda haka ana cewa waye za ta zama wato nanin Annabi Musa, nani wanda za ta dinga renon shi. Sai a kira wannan matan ta yi kwalliya ta zo ta ba ma Annabi Musa nono, ya tsala ihu, tunda matan ta ce a rene, matan Fir'auna ta ce a rene Annabi Musa. Fir'auna ya yarda za a dinga biyan albashi duk wanda take shayar da wannan yaro. To amma yanzu a kawo madara a ba su, tunda ba su da irin madara irin namu. Saboda haka an zo duk matan da ta ba da nono, a dokar musulunci idan kina da yara, yaran ƙawarki sai suka zo gidanki, sai kika bar yaronki kina ba ma yaronki nono, sai yaro ɗaya inda yake zo da rarrafe sai yana kuka, ko kuma matan ta aje ta je anguwa yana ta kuka, sai kika ɗauki nonon, sai kika ɗauki hantsan ki kika ba ma yaron da aka zo da shi aka aje, mahaifiyarsa ta je anguwa bari ta dawo da wuri, sai kika ɗauki nonon ki kika bashi, to bashi ba aure ƴaƴanki, ya zama suna cikin uwa ɗaya uba ɗaya. Kun gane? Mu a dokar musulunci, ina fata an gane, ko su biyu za su rage a duniya babu aure. Kun gane ko? Saboda haka me zai faru?
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Allah ce sai muka haramta ma Annabi Musa wato kada ya sha nonon wata mata tun kafin.
فقال هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه.
Sai wato yar Annabi Musa sai ta zo, sai tana ce ma mutanen gidan Fir'auna, ba zan shirye da ku ba ga mutanen da za su shayar da wannan yaro. Sai aka ce mata, sai Hamana ya ce to shine wazirin Fir'auna ya ce to ki je ki kawo. Shikenan ta je ta ce ma mahaifiyar Annabi Musa, mun gaya muku sunanta, albishir, kaman ta ce mata, kaman ta ce goro, ai an kama yaro, kin ji gashi kaza gashi kaza, ba a mishi komai ba, yanzu ma yayi free a gidan Fir'auna, yanzu za a shayar da shi ne a gidan president. Dan haka yanzu an ce a zo, ni na ce ina da wanda za ta shayar da wannan yaro, ya ki kama nonon kowace mata, amma na ce ni ina da wanda za ta shayar da wannan yaro. Saboda haka sai ta ce to haba, ce haka ne. Shikenan ta gyaggyara kaya ta shirya, tana zuwa. Shikenan sai aka sai ta ce, aka ce, ta ce ina yaron? Aka ce gashi nan. Sai ta ɗauko Annabi Musa, tana kawo shi, tana sa shi a baki, sai Annabi Musa ya ka yana tsaya ran maka ji mana, tsaya tukuna an ramma, tsaya ka ji wani abu, bar ka ji fasarar wani abu.
فرددناه إلى أمه. نعم.
Da ya kama nono tsaf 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 tsaf, Hamana yana zaune, Fir'auna yana kan wannan kujerarsa na mulki, Hamana yana riƙe da wani walking stick, wata sanda yana dan dogarawa yana yawo a ciki, amma shi Fir'auna yana high table yana zaune, ana so a ga waye za ta shayar da wannan yaro. Sai mahaifiyar Annabi Musa da ta kara ma Annabi Musa nono, Annabi Musa kawai ya tsotsi nono, nga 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 nga. Wannan Allah yana nuna muku wato girman Ubangiji. Yaro jinjiri idan aka haife shi, wa yake koya mishi in an sa mishi nono a baki ya tsotsa? Akuya yanzu yanzu nan aka haife ta, yanzu yanzu ta yi ƙoƙari aka lallashe ta, ta tashi ta tsaya, wa ya koya mata inda nono yake in an sa mata nono ta yi ta tsotsa? Wannan ya kamata ku mai da hankali ku gane Ubangiji, akwai ilahiya na Ubangiji, akwai girman Ubangiji. Saboda haka sai Annabi Musa sai ya kama nonon mahaifiyar, da ya kama nono sai Hamana yana danna walking stick ya ce oh, ashe ke ne ma mahaifiyarsa, mun gane duka waɗannan mata da aka kawo su suka ba da nono babu wanda ya kama nono sai naki.
Ai nonon nan mun gane cewa ke ne, to lallai za mu yi bincike mai tsanani a kanki, kuma za mu ɗauki mataki, idan ke ne sai mun kashe ki. Saboda haka mahaifiyar shi is very intelligent, well educated, tana da fasaha. Idan kana da imani, Allah zai baka basira. Ta ga wannan wawa ne, zai tona mata asiri, zai dame ta. Kun gane ko? Shikenan, domin Fir'auna shi ya fara kawo abun nan, midwifery ɗin nan shi ya fara kawo su irin abubuwan, wato su dinga check up idan mata tana da ciki. Saboda wannan, duk da Lamaruzu ma yayi wannan tsayen, amma in mun zo za mu yi labari. Sai da ta gama Hamana ya dame ta, sai ta daga hannu, sai Fir'auna ya ce yaya? Sai ina da magana. Sai ta ce ba ka ce kai ne Allah ba? Kaga bata ce shi Allah ba yi. Ta ce ba ka ce kai ne Allah ba? Ai idan ni ne mahaifiyarsa ma, tunda ka ce kai ne Allah zaka gane, idan kuma ba ni ba ne ma zaka gane. Da ta faɗa masa wannan kalma, kaga ta zuga shi da wayo. Sai ya ce kai, ni Allah ne, ba ita ne mahaifiyarsa ba, ƙyale ta. To oga kwata kwata yayi magana, ina bai zai yi magana? Sai kai na Hama na yarba da ita kawai, ta ci gaba da shayarwa. Kullum ana bata wata wata, monthly monthly, ana bata kuɗin albashi, tana biya, ana biyan ta albashi, tana samun kuɗi, tana jin daɗi, kuma tana shayar da yaronta, tana ganin yaronta. Me kake so ka faɗa a Alƙur'ani?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تهزن.
Allah ce sai muka dawo da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa kai ta karnu ana hako don ta zama abun nitsuwan ido gare ta mahaifiyar.
ولا تهزن.
Wala ta don kai mahaifiyar Annabi Musa ta yi bakin ciki.
ولتعلم أن وعد الله حق.
Mun yi haka ne mutanen duniya don ku sani alkawarin Ubangiji gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Da yawa daga cikin mutane ba su sani ban ji Allah.
إذ تمشي أختك وتقول هل أدلكم.
Ga lokaci yayi, yanzu za mu tsaya a nan, za mu aje karatu. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin. Amin.
Wa subhanaka allahumma wa bihamdika illa anta wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام.